A yau ne sojojin Mali da kuma na Burkina suka haɗu a babbar fadar shugaban ƙasa da ke ƙasar Nijar, wato ta Janar Tchiani, a kan batun juyin mulkin wato Muhammad Bazoum. Wanda babu shakka sojojin sun zauna da shugaban ƙasar wato Janar Tchiani a kan wannan batu na sauke wato Muhammad Bazoum da kuma batun yaƙi da su da ECOWAS. Wanda babu shakka ka san cewa akwai yaƙi tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma sojojin ECOWAS, wanda babu shakka ka san cewa wa'adin da sojojin ECOWAS suka bawa ƙasar Nijar ya ƙare, wanda kuma ECOWAS sun tabbatar da cewa babu shakka idan wannan wa'adi ya ƙare, to fa za su yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Wanda kuma lokacin ya ƙare, amma kuma har yanzu ECOWAS ba su yaƙi ƙasar Nijar ɗin ba. Wanda babu shakka za ka ga cewa su ma ƙasar Nijar ɗin tun lokacin da wa'adin ECOWAS ya ƙare, ƙasar Nijar ta tsare ƙasarta tun daga sama har ƙasa, wanda ta jera sojoji a ƙasa, inda kuma saman ƙasar aka jera jiragen yaƙi domin kar ta kwana, domin harin da ECOWAS za ta iya kawo masu a kowane lokaci. Wanda babu shakka Burkina da kuma Mali sun zauna akan wannan batu na wannan yaƙi da kuma batun juyin mulkin shugaba Muhammad Bazoum wanda aka yi a ƙasar, wanda aka ɗora Janar Tchiani akan wannan kujera ta Muhammad Bazoum. Wanda babu shakka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin ka gaskata wannan maganganu da kuma batun yadda aka tauna da kuma yadda sakamako ya fita na tsakanin Burkina da kuma Mali da kuma ƙasar Nijar ɗin. Wanda babu shakka mai sauraro, muke roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka ka san cewa batun ƙasar Nijar da kuma sojojin ECOWAS shi yake tashe a wannan lokaci, wanda babu shakka kowa yana ganin cewa ya kai, wato ECOWAS suna ganin cewa sun kai su sa wa ƙasar Nijar doka ta bi su, inda ƙasar Nijar kuma take bayyana cewa sojojin ECOWAS ba su kai su sa masu doka domin su bi ba. Wanda babu shakka hakan ne yasa za a yaƙi tsakaninsu, wanda kuma idan baka manta ba a baya, wato shugaban ƙasar Najeriya ya so ya shigar wa sojojin ECOWAS domin a yaƙi maƙociyar ƙasar tashi. To amma kuma inda aka samu matsala shine wato ministocin shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, ba su ba shi haɗin kai domin ya taimakawa wato sojojin ECOWAS domin a yaƙi maƙociyar ƙasar tashi, wato Nijar ba. Wanda babu shakka ka san cewa wannan batu da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, wanda shi ne ya sanadiyyar rabuwan kan Najeriya da kuma ƙasar Nijar ɗin, wanda babu shakka ka san cewa a wannan lokaci ƙasar Nijar ta yanke dukkan wata alaƙar da take tsakaninta da Najeriya, domin babu shakka ƙasar Nijar a yanzu ta ɗauki maƙociyar ƙasar tata, wato Najeriya, wato babbar abokiyar gabarta, wadda babu shakka kuma ba kowa ne ya haɗa wannan rigima ba sai illa shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda babu shakka ya sha caccaka daga talakawansa zuwa masu kuɗinsa da kuma 'yan siyasar da suke ƙasar da kuma na wajen ƙasar ta Nijar, wanda suke ganin cewa babu shakka akwai dalilin da ya sa shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, yake shirin aikata wannan abu kafin ministocinsa su dakatar da shi. Mai sauraro, a nan muka kawo ma ƙarshen wannan rahoto, amma muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.